Sabon rikici akan Abbas da Husaina Brekete Family. Waye na Gwale da manyan fim suka je aurensa. To labari da ɗumi a halin yanzu shine sabon rikici fa ya ɓarke tsakanin Abbas Seaman, wannan dai sojan nan wanda matarsa mai suna Husaina, wanda a kwanaki a Brekete Family aka yi rikici har aka je aka karɓo shi. Shi dai Seaman Abbas ya kasance mijin Husaina ne, wanda bayan da sojoji suka kulle shi shekara da shekaru, wanda hakan ne ta shigar da Husaina cikin damuwa, inda ta yi tattaki zuwa Brekete Family, inda ta bayyana wa duniya halin da ake ciki, har aka je aka san yadda za a yi aka zo aka sake shi. To sai da kuma bayan sakin nasa kuma fa labari ya canja, inda Seaman Abbas yake zuwa yake ta dukan ita Husaina kan cewa an bata miliyan 20 ta ɓoye ta ƙi bashi, da sauran wasu maganganu dai da aka yi ta yi. Wanda ta kai ta kawo ta fito ta sake faifan bidiyo, wanda a faifan bidiyon nata ne mutane da dama suka dinga cewa bata kyauta ba, domin kuwa wannan bidiyon nata yana nuni da ordinary president ya ci kuɗi ko kuma wani abu daban, wanda hakan kwata-kwata bai dace ba, inda mutane suka ce idan da akwai matsala kamata ya ta kira shi, ba wai wasu abubuwa za ta zo ta tana faɗa a shafukan sada zumunta ba. To masu sauraro, ga dai fayafayen bidiyon yadda abubuwan suka wakana, sai ku gane wa idonku, amma kafin nan ku danna mana subscribe.
Idan kin ga ɗa namiji cikin masifa, cikin guba, yi ƙoƙari ƙara tunkuɗa shi. A lokacin ke Usaina da Seaman Abbas yana cikin gidan yaron na ana cin ubansa, kin fito kina ta koke koke. Da lokacin ne ya tsaya, zaki tsaya kice baki takarda ki je ki samu wani mijin ki aure. Amma kika tsaya kika nace sai an fito da shi. Yanzu gashi an fito da shi yana cin kwal ubanki, ya ce shi baya ta taki. Gashi nan yanzu ya nuna kuɗi ya fi ki daraja. Ke kuma kin riƙe wai soyayya, ke mijinki kike so, ni yawa mijina adalci. Yanzu ga kin ga illar ɗa namiji kenan, illar ɗa namiji. Ba gaya miki ɗan ɗa namiji ya san halacci. Ki gama halaccin, ki gama wahala a kansa. Na rantse da Allah ƙarshe ke ce marainiyar wayansa. Muna nan da ke, wannan kaɗan ne aka fara. Kina nan a gabanki zai yi wani auren ya ɗauko wata ya cile ta, ki rubuta ki aji. Ba an fara wannan ba, zai kuma sake ki. Yanzu dai bai sake ki ba, amma zai sake ki. Yanzu ba ya gudu ya
Ce Abbas yana duka na, sai ya zo ya ta duka na, ya ce ina an ce mishi na ɓoye kuɗi. Eh, salamu alaikum.
Alaikum salam.
Ka kira ne ka ce kana tuhuma Kana tuhuma na akan
Tambaya. Tambaya. Ina tambaya.
To kana tambaya me ya tambaya ka?
Bidiyo ana cewa haka na sai ce to bari tambaye ka.
Wani irin tambaya? Gaya min tambayar.
Tambayar cewa wai an ce ko baka ba matar da mota da kuɗaɗen nan ba, to shi ne ake tambaya. To
Wace mata?
Matan nan, matar wani sojan nan da aka yi kai kes ɗin su.
Wani soja ne?
Sojan nan Seaman Abbas.
Ok, matar shi.
Eh, to shi ne na ga bidiyon na ce bari tambaye ka. Wai menene
A ina ka ga bidiyon?
A Instagram.
Instagram.
Eh.
Wane ne ya faɗi cewa ban bata kuɗi ban bata mota ba a bidiyon?
Kama a Instagram ne daga tana magana, ita matar take magana, ita da particular woman.
Kai ka ji da kunnenka?
Eh, gaskiya na ji abin da ta ce. Abin da ta ce.
Ka ji ta ce ban bata kuɗi ba, ban bata mota ba.
Wai haka na ake cewa.
A'a, ita ta ce ban bata kuɗi ba, ban bata mota. Ta ce ni ban bata kuɗi ba, ban bata mota ba.
Eh wai.
To kuma in za ka lura bawan Allah, da ka kira ni sai da na ce ka gabatar da kanka, ka ƙi gabatar da kanka.
A to ai tambaya na kira in.
To tambaya kanin ubanka ne ni da za ka kira ni ba za ka gabatar da kanka ba, kawai ka ce tambaya kake? In dai ba da wata manufar ka kira ni ba, sai ka ce suna na wane.
A wallahi ba da wata manufar da kira ka ba.
To ka gabatar da kanka mana, kuma a haka ina iya sa a nemo ka a kama ka.
A kama ni saboda na
Insha Allahu, insha Allahu. Ko kana ganin hakan ba zai yiwu ba ne?
Akan na tambaya.
Kana ganin hakan ba zai yiwu ba ne ne?
Najeriya muke, ba abin da ba zai yiwu ba tunda kana da kuɗin da zaka ba ni.
To ka rufa, ba maganan ba da kuɗi ba ne, maganan yanci ne.
Kana da kuɗin da za
Ka ji mara kunyan banza, mara kunyan wofi. To akan wannan yanzu zan ɗan yi magana. Coach Aminu da su ɗan Hajiya da sauransu, nakan muku nasiha in ce mutanenmu na arewa, musamman Hausawa, mai hankali da su. Ina ga coach, ina muku magana haka ko ba na gaya?
Kwarai da gaske, ko da wani lokaci ranka ya daɗe.
Sani, kai ne shaida na. Na ce abin nan da muke yi da wasu ƙabilu lafiya lau.
Yanzu da muka ɗebo na arewan nan, Hausawanmu za su zame mana matsala. Farko dai shirin nan ƙarfe 4:30 ake yi, ba da yamma ba da safe ake yi ba. Mutanenmu sai su zo tun da asuba su zo su tsaya bakin gate. Wasu suna bara, wasu abin nan in ka saurare su ma za ka san ba su da dalilin ma zuwa gurin nan. Kawai an dai zo ne an ji an ce ana zuwa saboda ai shi yana raba kuɗi. Babu ƙwaƙwaran dalilin zuwa nan. Kai da kake da shirin da za a yi da kai ƙarfe 4:30, me ka zo yi ƙarfe ga wasu su nan a cikin ina kallon su. Kuma insha Allah daga yau na daina yin kyasa-kyasan su, sai dai a tafi wani gurin a yi. Tunda suna ja min baƙin jini ne. To mu mutanenmu haka muke. Kai da ka ɗauki mutanenmu da daraja kai ne banza. Kai da ka karrama mutanenmu kai ne wawa. Yariyar nan Husaina Abbas ba saninta na yi ko da can ba. Kuka ta kawo. Na yi ƙoƙari na bi mata haƙƙinta. A kan kes ɗinta akwai manya-manyan sojoji wanda mutum biyu dai mun yi uwa ka uba ka da su. General general ne na sojoji a kan maganan Seaman Abbas, waɗanda kuma muka raba jiha gaba ɗaya ba zage, amma sun fita hanya na na fita hanyar suna da yawa. Akwai waɗanda ma ta dalilin kes ɗin Seaman Abbas wallahi ba sa son su ji sunana. Ni akwai wanda ma ya kori ma'aikaci ƙaramin soja a gidan shi, ya ce a raba shi da gidan saboda yana yawan sauraron shirinmu. Babban soja ne. Amma duk wannan bai dame ni ba, inda Allah na ƙauna, Allah na so na, to shikenan. Baiwa Allah nan ta kawo kuka. Daidai gwargwado kun ga abin da na yi, ba baƙin jinin da ban yi ba. Aka zo wannan maganan kuɗi, ni na ce ba maganan tara kuɗi bai taso ba. Na ce ma in lokacin tara kuɗi ya yi za mu yi sanarwa. A lokacin aka ce Aminu J Town ya je yana haɗa gidauniya a kanta da sauransu, ya haƙiƙance kan shi ya yi magana da ita, ta amince, ta yi wane ne, suka gama gaddamansu. Wannan zance ya wuce har ya ja min wani ɗan rashin kunya da aka shi Aminu ya min, amma na yafe mishi. Baiwa Allah nan ta zo aka kai mijin asibiti. Ina bibiyan abubuwan da ke faruwa a asibiti amma ban je ba. Na je Kaduna ce mata gani nan zuwa ban je ba, gani nan zuwa ban je ba, gani nan. Saboda in na ga Husaina tausayi.
Barka da dawowa. Labari na gaba kuma a halin yanzu shine wani mai suna Nagwale wanda yake babban ɗan kasuwa ne. An fara tambaya da cewa shin waye ne shi haka da har mutane da dama a Kannywood suka je aurensa. Shi dai wannan mutumin ya kasance ya yi kafa rekod a wannan shekara ta 2025, domin kuwa a aurensa ya gayyaci manya-manyan 'yan Kannywood irin su Adam A. Zango, Rashida Mai Sa'a, Murja Kunya da sauransu. Wanda ba daga nan ya tsaya ba, manya-manyan 'yan kasuwan kuma sun halarci wannan biki, wanda haka ne ta kai ta kawo mutane da dama suka ce to lalle fa akwai abubuwa. Wanda hakan ne ya saka mutane da dama suka dinga tambaya shin waye shi, daga ina ya fito, kaza da kaza da kaza da kaza. Wanda dai an yi sa an samu wani ɗan TikTok da ya fayyace mana waye wannan mutumi. To masu sauraro, ga dai faifan bidiyon sai ku gane wa idonku, amma kafin nan ku daure ku danna mana subscribe.
Mutane sun ce wai na Gwale an ga 'yan fim sosai sun je ɗaurin aurensa. Ana ta tambaya waye wannan na Gwale, waye wannan da manyan celebrities suka halarci ɗaurin auren shi haka, kamar su Ali Nuhu, Adam A. Zango, maza da mata. An ce Murja Kunya ma jirgin sama ta hau ta zo ɗaurin aurensa. Kuma shi ba wani cikakken celebrities ba. Wasu sun ce wai yana ba da magunguna ne, wasu sun ce da yayi comedy ma. So he na ce ni ma he na so in san waye wannan na Gwale ɗin, tunda ni ma ban san shi ba sosai. He na shiga shafinsa, he na ga yana ba da magunguna na ma'aurata, magani na gida, maza da mata. He na fahimci wani abu. Akwai wani abu guda biyu a rayuwa.
In dai kana nan guraren, to za ka yi farin jini fiye da mai kuɗi. Kowa ya san mutum mai kuɗi yana da farin jini. Amma wannan abu biyu, ko da ba ka da ko sile, kana da farin jini gun maza da mata. Abu na farko, idan ka zama mai bada magani, ya zama maganin naka yana yi, hannunka na tashi. So mace kowace ce in ka ɗaga waya ka kira ta, za ta saurare ka. Balle kuma a ce ana hidimarka, in dai ka gayyace ta, wallahi za ta zo, maza da mata. Abu na biyu, ya zama malami ne kai, Islamiyya ko boko, ya zama ko ba iya malintar ba, kana da sani. Duk abin da aka tambaye ka, ka sani, kuma za ka ba da amsa daidai gwargwado, ba son zuciya, kuma haka ne. Ko da baka da kosile, kana da farin jini. Abu na uku, in ka zama mai gaskiya da amana da adalci, to nan ma mutane za su soka. So saboda haka wannan shine jawo ma na Gwale farin jini. Eh, wai wasu na cewa wai ai sunan nashi ma a hankali, wa ya sani? To Gwale dai wata unguwa ce a nan Kano, local government. Duk wanda ya zauna cikin Gwale, ko da ya taba zama ko bai zauna ba a yanzu, a da ya zauna, za a iya kiran shi da suna na Gwale. Kamar ni Funtuwa nake, za a iya kira na da suna na Funtuwa ko dan Funtuwa. Kowa ya san Kanawa suna da wannan ta'ada.